Sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa ta yanda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Hector kashi na 41. Idan kin shigo rayuwata ne don ki tarwatsa ta kin yi kaɗan, Suraj Sa'id ba zai taɓa bari ki yi nasara ba. Kallon takaici ta bisa da shi ta ce, idan kana ja ka sanar da ni wane ne kai. Cikin ɗaga murya ya ce, ɗan fashi da makami, sana'ar fashi nake da ita na zama abin da na zama, ita ce sana'ar da na tara tarin dukiya, ita ce silar da kowa ke sha'awata yake burin kasancewa tare da ni. Abin da kike son ji kenan, to kin ji, ki je ki faɗa wa duniya. Go, ya ƙarasa cikin ɗaga murya yana nuna mata hanyar fita. Ɗan fashi da makami ke yawo a ƙwaƙwalwarta. Ofis ɗin na juya mata komai double take ganinsa, kalamansa tamkar saukar aradu haka ta ji su a dodon kunnenta, zuciyarta ta tsananta bugawa, zafi take ji a jikinta tamkar ana hura mata garwashin wuta, haƙoranta na kakkarwa. Tun daga ranar da Yasmin ta sanar da ita bata taɓa jin tashin hankali da firgici kamar yau da ta ji daga bakinsa ba. Idonta ta ji suna lumshewa a hankali ta faɗi bata numfashi. A gigice Suraj ya yi kanta yana jijjiga ta, harshensa tamkar an datse shi ya kasa furta komai. Ɗaukar ta yayi cak ya fito ofis ɗin a ruɗe. Ma'aikatan wurin suka yi kansa suna tambayar lafiya. Bai bi ta kansu ba ya saka ta bayan mota shi ma ya shiga. Direba da sauri ya shiga ya ja mota. Ko ba a faɗa masa ba ya san asibiti za su je. Asibiti International ya nufa da su, babu ɓata lokaci aka shiga da ita. Likitoci suka shiga bata taimakon gaggawa. Ya so shiga ɗakin da ake treating ɗinta, likitocin suka hana. Ya kasa zaune ya kasa tsaye sai zirga-zirga yake yana addu'ar samun lafiyarta. Ya rasa tunanin me zai yi, kansa gaba ɗaya ya kulle, kallo ɗaya zaka masa kasan yana cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Bello ya iso garin Kano cike da ƙudurin bin umarnin iyayensa. Maganganun Karima sun yi tasiri a kansa, kaso 100 na damuwarsa 50 ya rage, bai samu wata tarba daga wurin iyayensa ba. Kawu Lamiɗo ya kai dubansa gare shi ya ce, maza ka shirya yanzu ka tafi wurin Taslim, kar ka sake na ji ka mata abin da ba daidai ba. Cike da ladabi ya amsa da to yana nufar ɗakinsa. Ruwa kaɗai ya watsa ya canza kaya ya fesa turare, shi ma dan yana so. Ko dan zai je, shi ma ba dan ya so ba, ko dan zai je wurinta, baya ƙaunar sake ganinta. Dole ce kawai za ta sa. Shigowar text ɗin Karima ya katse masa tunani. Ina fatan mijina ya sauka lafiya, kuma ina fatan baya tare da wata damuwa, ba zai bari wani abu ya ɓata masa rai ba. Ya yi murmushi yana jin ƙaunarta na ratsa shi, ya mata reply mai cike da kalaman soyayya. Taslim ta fito tana yanga. Bello da ke zaune kan kujera a falon ko kallo bata ishe sa ba. Har ta zauna, sannu ko, ta faɗa. Yauwa, ya mutanen gidan, lafiya? Ta faɗa tana tsare sa da ido. Kyawunsa take gani duk da bai kai Suraj ba. Kyan 'yan mata. Kyan ya mata. Lemo ta tsiyaya a kofi ta miƙa masa. Sip ɗaya ya yi ya ajiye tana ta jansa da hira. Bai jima ba ya ce zai koma, akwai wurin da zai je. Ya karɓi lambar ta, ta masa rakiya har bakin motarsa. Ya tafi yana tunanin yadda zai yi rayuwar aure da yarinyar da baya jin ta ko ɗigon santa a ransa. Dalleliyar mota ta sauke Bilkisu bakin gidansu. Ta buɗe murfin seat na baya ta fito. Hajiya Rabi ta sa a maido ta gida bayan sun gama sheƙe ayarsu. Kin daɗe Bilkisu, tun ɗazu nake jiran ki, ki zo mu je yi ma Hajiya Allah sanya alkhairi an sa ranar Fina, cewar Anty Jummai. Ta taɓe baki ta ce, ba sai mun je ba Umma, don kawai an sa mata rana. Ke dalla mara wayo, kissa ce ai, hakan zai sa ta ji daɗi. Bilkisu mamakin makirci da kissa irin na mahaifiyarta take. Gyale ta cire ta saka hijabi. Anty Jummai dama da shirinta suka nufi gidan Hajiya. A falo suka same ta ita da Fina suna lissafin abubuwan da za a siyo. Anty Jummai tana washe baki ta shiga zubo addu'o'i da nuna farin cikinta. Bilkisu ma ta yi addu'ar Allah ya sanya alkhairi. Hajiya ta amsa su da sakin fuska. Fina kam sama-sama ta amsa su. Hajiya ta ce, Bilkisu, yaushe za a ƙara yin aure? Anty Jummai ta saurin cewa kowa ya zo sai ta ce ba ta so, ita dai Suraj. Allah sarki, Allah, Hajiya ta faɗa tana ɗauko wani zancen. Anty Jummai ba haka ta so ba, dan boka ya faɗa mata Hajiya da kanta za ta ce Bilkisu ta koma gidan Suraj.
Idonta ta buɗe a hankali tana jin yadda kanta ya mata nauyi. Da kallo ta bi ɗakin, hakan ya tabbatar mata asibiti ne. Drip take saƙale a hannunta ta fisge, bata buƙatar kulawar kowa a yanzu. Ciwon da yake zuciyarta ya girmi asibiti. Idan za ta shekara a nan ba za su mata maganin komai ba. Saukowa ta yi daga kan gado ta ɗauki hijabin da ke gefe ta saka ta fito ɗakin tana jin jiri na ɗibarta. Tamkar za ta faɗi Suraj da ke bakin ƙofa ya yi saurin tasowa ya nufo ta. Da hannu ta dakatar da shi, "Kada ka kuskura ka zo kusa da ni." Ya sake matso ta yana faɗin, "Ina za ki je baki da lafiya? Ki koma, kada ki jawo wa kanki wani ciwo." Bata saurare sa ba ta raɓa gefensa za ta wuce, ya yi saurin shan gabanta yana ƙoƙarin riƙe ta. Ta ja baya tana faɗin, "Kada ka taɓa ni, kada ka sake yunƙurin hana ni fita daga asibitin nan." Ganin idan ya tsaya jayayya za ta tara musu mutane ya ja gefe. Taka ƙafarta take ba tare da ta san ina take nufa ba, natsuwa sam baya tare da ita har ta kai bakin gate. Tsintar kanta ta yi da tarar Napep ta masa kwatancen gidan Suraj. Suraj na fitowa ya bi bayanta, ganin ta shiga Napep ya shiga mota ya bi bayan su. Sanyayyar ajiyar zuciya ya sauke ganin gida aka sauke ta. Tana shigowa Sami ta fito daga ɓangaren Hajiya riƙe da Mimi na ta kuka. Tun ɗazu take ta kuka, an bata madara ta ƙi dainawa. Karɓar ta ta yi bata ce komai ba ta rungume ta. Mimi shiru ta yi kamar ba ita ce ke kuka ba. Ta nufi ɓangaren Suraj tana jin tsana da ƙyamar gidan da duk abin da ke cikinsa. Tana ganin kiran Yasmin ta ƙi ɗauka har ya tsinke. Bata buƙatar magana da kowa a halin yanzu, bata buƙatar shawarar kowa, zuciyarta za ta bi, bata son duk wani da zai hana mata aiwatar da ƙudurinta. Suraj babu natsuwa a tare da shi ya shigo, ganin ta falo tsaye rungume da Mimi ya sauke ajiyar zuciya, a zatonsa tana ɓangaren Hajiya. Ta sanar da ita waye shi, baya ƙaunar abin da zai ɗaga hankalin Hajiya ya jefa ta a damuwa. Me yasa ya bari Fetta ta shigo rayuwar shi? Da ya san haka za ta kasance da ba zai taɓa sake mata ba, ta yadda za ta yi bincike a kansa. Fetta ta katse masa tunani, takarda da biro ta ajiye a gabansa. "Ka rubuta min takardata," ta faɗa tana masa kallo mai cike da tsana. Kallon da yake a razane yana son tabbatar da abin da kunnensa suke jiye masa. "Kai nake jira, saki uku kike buƙata." Wani banzan kallo ya watsa mata ya ce, "Are you out of your sense? Kin san me kike faɗa?" "Ƙwarai kuwa Suraj, takardata na ce ina buƙata." Mamaki ya cika sa ganin yadda take masa magana getsau. "Ta ya kake tsammanin na ci gaba da zama da ɗan fashi wanda cinsa, tufafinsa, muhallinsa duka daga haramun ne, har ni ma ya ciyar da ni ta wannan hanyar? Ta ya kake tunanin na ci gaba da zama da mutumin da ya ba da umarnin a kashe mahaifina?" Ta ƙarasa hawaye masu ɗumi na wanke fuskarta. "Sam ban gane ina maganganunki suka dosa ba. Ni ɗan fashi ne, amma ta ya na zama silar kashe mahaifinki?" "Gidan Alhaji Adamu da ka je fashi, mai gadinsa shi ne mahaifina." "Ka cuce ni Suraj, Allah ya isa tsakanina da kai. Ina fatan wannan ta zama rana ta ƙarshe da zan saka ka a idona. Ba na fatan sake ganin ka a rayuwata." Ta zauna ƙasa tare da ƙanƙame Mimi a jikinta tana kuka mai tsuma zuciya. Zuciyarta na ɗaci wanda ke kawo mata har cikin maƙoshinta ke zuwa bakinta. Suraj tashin hankali da bai taɓa ji ba a rayuwarsa ya ji ya dabaibaye shi. Ko rasuwar mahaifinsa bai ji irinsa ba. Zufa ta shigo karyo masa, zuciyarsa na dokawa da tsananin ƙarfi. Yana jin ina ma mafarki yake ya farka, har cikin ransa yake jin kukanta, wanda ke ƙara ɗaga hankalinsa da dagula masa lissafi. Cikin karyewar zuciya ya gurfana gabanta yana ƙoƙarin kai hannunsa ya tallabo fuskarta. Ta yi saurin ja da baya tana faɗin, "Kada ka sake ka taɓa ni, ba na buƙatar komai daga gare ka sai takardata." Yawun bakinsa ya ƙafe ya kasa furta komai, ya rasa da wacce kalma zai fara ba ta haƙuri ya tausa zuciyarta. Mutuwar mahaifinta shi ne babban laifin da yake ganin ya aikata mata, zaman shi ɗan fashi bai shafi rayuwarta ba. Ta katse mishi tunani, "Ka bani takardata ko na je na sanar da Hajiya komai da sani game da kai." Jin haka ya girgiza, baya son tashin hankalin Hajiya, haka baya jin zai iya sakinta. Bai taɓa jin rashin son rabuwa da ita kamar yau ba. Cikin karyewar zuciya ya ce, "Don Allah Fatima ki bana son jin komai, bana buƙatar jin wata kalma da za ta fito daga bakinka. Ki duba Mimi, kina so ta taso babu uwa a tare da ita, kina so ta yi rayuwar maraici?" Sai a lokacin ta ɗago tana bin sa da kallo mai cike da tsana ta ce, "Kana tunanin zan taɓa barin ‘yata ta taso cikin ƙazamar haramtacciyar rayuwarka? Har abada ba zan bari ta san waye mahaifinta ba, don ba za ta taɓa alfahari da kai ba. Daga yau mahaifin Mimi ya rasu, na shafe tarihin shi a cikin rayuwata.
Rayuwata da na 'yata. Ba na fatan mu sake ko da awa ɗaya a ƙarƙashin inuwarka. Zuciyar shi ke tafarfasa. Maganganunta sun baƙanta ransa da zuciyarsa. Babu mahaluƙin da ya taɓa faɗa masa maganganu da suka sosa zuciyarsa kamar yau. Lips ɗinsa na ƙasa ya cije cikin tsananin ɓacin rai, har sai da jini ya fito. Zuciyarsa na ingiza sa da hassasa masa ya sake ta. Takardar ya jawo tamkar zai yi ƙwace a hannun wani. Ya ɗauki biro cikin zafin nama ya rubuta mata saki biyu, ya jefa mata takardar yana ficewa daga falon. Takardar ta ɗauka ta karanta, zuciyarta ta harba da ƙarfi wanda ta rasa dalili. Miƙewa ta yi ta goya Mimi, ta saka hijabi da niƙaf, ƙaramin littafi mai ɗauke da asalinta kaɗai ta ɗauka ta fice daga gidan ba tare da ta kalli ɓangaren Hajiya ba. Ba ta son duk wani abu da zai tsayar da ita. Zuciyarta take bi, ba abin da take buƙata kamar ta yi nisa da Suraj da duk wani abu da ya dangance shi. Gidan Wahida ta nufa, ta same ta ita kaɗai, mijinta baya nan. Kallo ɗaya Wahida ta mata ta hango rashin natsuwa a tare da ita. "Lafiyarki kuwa, Fetta? Jikina ne baya min daɗi." Ba don ta yarda ba ta ce, "Allah ya baki lafiya." "Amin, don Allah aron 10,000 na zo ki bani." Karon farko a rayuwarta da ta roƙi abu wurin wani, shi ma babu yadda za ta yi ne. Duk kuɗin da ta samu a hanyar Suraj ta ajiye masa. Hatta ATM ɗinta ba ta ɗauko ba. Wahida ta yi mamakin jin haka, sanin irin dukiya ta Suraj. Ba tare da ta ce komai ba ta shiga ɗaki ta ɗauko ta bata ta ce, "Kyauta na baki." Fetta ta amsa ta mata godiya. Daga gidan Wahida ta tari Napep ta ce ya kai ta inda za ta samu motar Nijar. Tasha ya kai ta, ta shiga motar Agadas. Ta zo a sa'a, mintuna kaɗan motar ta cika suka ɗaga. Shiru ta yi ta jingina da windo, duniyar sam ba ta mata daɗi. Banda raɗaɗi babu abin da zuciyarta ke yi. Tsantsar nadamar auren Suraj fal a zuciyarta. Babban baƙin cikin ta haɗa zuri'a da shi. Ina ma za ta iya maida hannun agogo baya, ta goge duk wani abu da ya danganci Suraj cikin rayuwarta. Me yasa ta amince da aurensa? Ƙaddara, wani ɓangare na zuciyarta ta faɗa mata. Wani zafi ta ji na ratsa jikinta, gefen kanta na sarawa, sunayen Allah ta shiga ambato. Suraj yana fita motarsa ya shiga ya ja, sam baya cikin natsuwarsa. Maganganun Fetta ke kawo dawowa ƙwaƙwalwarsa. Driving yake kamar mai sabon hauka. Saura ƙiris ya buge wani mai mashin. Allah ne kaɗai ya kawo sa guest house ɗinsa lafiya. Mai gadi ya a sukukuce ya buɗe gate ɗin jin irin horn ɗin da yake. Ya danno motar ciki da matsiyacin gudu. Da sauri mai gadi ya kauce, rough parking yayi ya fito ya shiga ciki. Kan kujera ya faɗi ya sa hannayensa biyu yana dafe gefensa da ke tsananin sara masa. "Kina da labarin Fetta? Kwana biyu ban ji kin ce tana gaishe ni ba," cewar Malam da ke kishingiɗe kan tabarma a tsakar gida. Aliya da ke wanke-wanke ta ce, "Wallahi shiru ban ji ta ba. Wayarta idan na kira ba ta shiga. Ita tunanin unguwar da suke a can babu network." To Allah ya sa hakan, amma an jima ki je gidan ko kun yi waya da ita. To insha Allahu da yamma zan leƙa. Ya ƙara sautin rediyo da ke gefensa yana saurare. Yasmin ta duba wayarta a karo na ba adadi ko za ta ga kiran Fetta. Kan lambarta ta kai ta yi dialing ba ta shiga. Ta kira ya kai sau biyar. Amsar ɗaya ce, lafiyar wayarta ba ta shiga yau, ta faɗa cike da fargaba da addu'ar Allah ya sa lafiya. Hajiya hidimar bikin Fina ta ɗauki hankalinta. Duk da ba shagalin biki za a yi ba, siyayyar kayan ɗaki kullum cikin yawon kasuwa da shopping mall suke. Shigowarsu kenan gida Aliya ta shigo. "Yanzu nake ganin shigowar ku, ashe da na zo tun ɗazu ba zan tarar da ku ba," cewar Aliya. "Wallahi," tana zama kan kujera. Fina ciki ta wuce ta ba tare da ta bi ta kan Aliya ba. "Sannu, Allah ya nuna mana lokaci." "Amin." Jim kaɗan ta ce, "Kuna da labarin mutanen Lagos? Tun tafiyarsu ba mu yi waya ba." Hajiya ta ce, "Sun dawo ɗazu da safe." "Au, na ɗauka suna can. Idan na kira wayarta ba ta shiga." Tana nan ɓangarenta, bara na je, Aliya ta faɗa tana miƙewa. A buɗe ta ga ƙofar falon ta shiga da yin sallama, shiru ba a amsa ba, kusan sau uku ta yi shiru. To ko bacci suke? Muryarta ta ɗaga sosai tana sallama, jin shiru ta ce, "Ina ga sun fita." Ta koma sashen Hajiya ta ce, "Sanar da ita ba sa nan, ina jin sun fita. Da yake ni ma ba na gidan, bara na koma, na bar su Hajar su kaɗai a gida." To ki gaishe su, za su ji. Ƙarfe 9 na dare har lokacin Hajiya ba ta ji dawowar su Suraj ba. Wayarta ta lalubo ta danna kiransa. Suraj wanda tun da kwanciyarsa a wurin bai tashi ba, kansa ya masa masifar nauyi, yana masa ciwon da bai taɓa ji ba, jikinsa na hucin zafi. Sallar magariba da isha'i yana ji ana kira, but ya kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi balle ya yi yunƙurin Yana jin wayarsa na ƙara ya kasa ɗauka har ta tsinke, kira kusan biyar na shigowa babu wanda ya ɗauka. Hajiya hankalinta ya fara tashi, bata taɓa masa kira haka bai ɗauka ba, wayar Fetta ta shiga kira sam bata shiga. Ya Allah ka sa yaran nan lafiya suke, ta faɗa fuska ɗauke da damuwa. Tafiyar awa 11 ta kawo su garin Agadez. Duk tsawon tafiyar ba ta yi ko gyangyaɗi ba, tana ganin yadda abokan tafiyarta ke bacci a natse, tana jin ina ma ita ce bata ɗauke da ina ma ita ce bata ɗauke da wata damuwa. Tashar garin aka sauke su, kowa ya shiga ɗaukar kayansa. Fetta bata zo da komai ba sai kayan jikinta. Mai taxi ta tara ta ce ya kai ta masarautar Agadez. Garin take bi da kallo tana jin sanyi-sanyi a ranta na zuwa asalinta da mahaifarta. Mamakin girma da tsaruwar masarautar take, tana fatan samun natsuwa da kwanciyar hankali mai ɗorewa a garin Agadez cikin danginta. Nan zan ajiye ki, ba a bari mu ƙarasa ciki, ya faɗa da yaren buzaye. Kuɗinsa ta tambaye sa ya ce sefa. Bata san kuɗin Nijar ba kuma bata yi canji ba. Ta zaro 1000 ta bashi ta ce ka yi haƙuri ka yi canji. Shigowata daga Najeriya kenan. Babu musu ya karɓa, ganin ta ninka masa kuɗin ya ja motarsa ya tafi. Tunani take ina za ta dosa, bata san hanyar da za ta sada ta da ɓangaren Agadez ba, bata son haɗuwa da kowa sai ta fara ganinta. Hajiya hankalinta ya tashi sosai ganin har safiya babu Suraj da Fetta, babu alamar su. Duka wayoyinsu a kashe. Ta kira Aliya ta sanar da ita, kofin da ta ɗauko ta zuba kunu ta saki ya faɗi. Tana rafsa salati. Malam yayi kanta yana tambayar lafiya, ta sanar da shi. Salati yayi ya sanar da Ubangiji. Yasmin ganin haka har safiya bata ji daga Fetta ba ta kira wayarta a kashe, ta shirya zuwa gidan ta ga lafiya. Labarin da ta tarar ya ɗaga mata hankali matuƙa. Suraj daren jiya da ƙyar ya samu ya gabatar da sallar magariba da isha'i, bacci ya ƙauracewa idonsa, sam bai rintsa ba, ko ciwon da kansa ke yi ya hana masa yayi tunanin komai. Har ya fara jin kiraye-kirayen sallar asuba ya miƙe ya ɗauro alwala ya gabatar da sallah. Abubuwan da suka faru tsakaninsa da Fetta ke dawo masa har zuwa sakin da ya yi. Ƙara yayi yana dafe kansa da faɗin no, ban sake ta ba. Makullin motarsa ya shiga nema, can ya hango sa ƙasan kafet ya ɗauka yana fita babu natsuwa a tare da shi. Cikin mintuna kaɗan ya iso gidan, ba ƙaramin gudu ya yi ba, tuƙi ya yi kamar zai tashi sama. Daga yanayin shigowarsa da parking ɗinsa ya tabbatar wa ma'aikatan gidan ba lafiya ba, kowanne ya shiga zancen zuci. Part ɗinsa ya nufa kai tsaye cike da fatan Allah ya sa ya ga Fetta ya mayar da aurensa. Bai san me ya shiga kansa ya rubuta sakin ba, zuciya da ɓacin rai, zuciyarsa ta ba shi amsa. Tsaki yayi yana ƙarasawa cikin ganin bata falo ya shiga ɗaki bata nan, ya leƙa toilet da kicin babu alamar ta. Sashen Hajiya ya nufa cike da fargaba, nan ne last hope ɗinsa. Babu natsuwa ya shigo falon ba tare da ya yi sallama ba. Cirko-cirko ya tarar da su Aliya da Malam su ma sun zo, hankalinsu ya kasa kwanciya a gida, suka nufo nan ko za su ji wani labari da zai kwantar musu da hankali. Kowa ya kalli fuska ɗauke da damuwa, Malam na ta faman jan carbi. Hajiya ta fara ganinsa, Suraj kai ne? Ina kuka shiga tun jiya? Kun jefa mu a damuwa, ina Fetta? Ta faɗa tana miƙewa tare da yin hamdala ga Ubangiji. Aliya, Malam da Yasmin a tare suka kai dubansu ga Suraj suna jera hamdala. Tambayar ƙarshe da Hajiya ta masa ya sa yawun bakinsa tsinkewa. Bai san wace amsa zai bata ba, sabon tashin hankali ya ji ya lulluɓe shi. Ina Fetta, ko tana ɓangaren ku? Hajiya ta jefo masa tambayar da ta ƙara dagula lissafinsa. Ganin yanayinsa ya tabbatar ma kowa ba lafiya ba. Aliya a ruɗe ta ce wani abu ya same ta? Don Allah ka sanar da mu ina Fetta take. Yau duk wata kunyarsa ta fice, lafiyar Fetta kaɗai take son ji. Suraj ya kasa furta komai sai zufa da ta shiga karyo masa. Sanin Fetta ba ta da kowa sai su Aliya, idan kuma ba su san inda take ba to ina ta nufa? Hajiya ta ƙaraso gabansa tana riƙo hannunsa ta ce ka sanar da mu ina Fetta, me ya same ta? Ba shi da wani option da ya wuce ya sanar da su gaskiya. Beside ita ta buƙaci saki a wurina, idan ka faɗa kana da hujjar kare kanka na dalilin da ya sa ta nemi sakin, zuciyarsa ta faɗa. Wani ɓangare na zuciyarsa ya ce hanya ɗaya ce ka ɓoye abin da ya faru tsakaninku. Kai ma girman Allah ka sanar da mu ina Fetta take ko hankalinmu zai kwanta. Malam ya faɗa cike da damuwa. Ni ma ban san inda take ba, ban sani ba, ya faɗa yana jin yadda zuciyarsa ke bugawa.
Hankalin kowa ya matuƙar tashi da jin furucinsa. Aliya a wurin ta faɗi tana fashewa da matsanancin kuka. Malam jikinsa gaba ɗaya ya yi sanyi yana ambaton sunan Allah. Yasmin zuciyarta na tabbatar mata akwai wani abu a ƙasa da Suraj ya ɓoye. Tabbas ta gano yana ɗaya daga cikin 'yan fashin da suka kashe su Daddy, cewar zuciyarta. But me yasa ta tafi ba tare da ta neme ni ba? Ta jefa wa kanta tambayar da ba ta da amsa. To fa, turƙa shi. Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda labarin zai kasance. Ko kasance tare da mu.